أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan malamai, musamman hadaran manya-manyan shehunai wanda duk garin nan sun haɗu a wannan waje. Idan an yi maganan ilimi, to idan ka zo wannan taro, to lallai baka buƙatan ka juya, domin ga jahabiza a wannan waje, musamman hadara na shi Khalifa Sheikh Muhammad Al-Kabir ibn Maulana Sheikh Aliyu Fafi rahimahullahu ta'ala wa tagammadahu bi rahmatihi. Ga kuma samiyinsa wanda nake kallon shi shi mata wato wajen wannan haske, shine a Sheikh Sahibul Hujjaj Sheikh Muhammad Al-Kabir Al-Arabi, wanda tun da ya zo nan na ce ba domin izini ba da mu kan da mu zauna ne mu saurara, domin abubuwan da za a saurara na san yau sai in mun nemi haƙuri domin mu yi aiki da abin da muka ci. Ga kuma gwani a Sheikh Aramma Muntaka, ɗan maulanmu Sheikh Malam Barau. Ga ɗan uwana a Sheikh Burhanuddin, wanda shi ma zai zo wannan waje, muna tare da shi da Allah ko kuma in tsaga masa mintoci na, kasancewar jawabin yana mun nauyi a wannan mahadara. Ga kuma wanda ya gabatar da jawabi, a doktor, wanda yanzu nan muka sha daga cikin mamako na hadaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Idan na ce zan yi ta ambaton suna, iya na kujera za su kai ni zuwa gobe, amma idan na ba da uzuri, na ba da haƙuri, to ina so na yi jumla da sunan masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Lallai muna cikin farin ciki a zaman mu a wannan waje, duk da muna cikin alhini, muna cikin wani hali, domin mun haɗu da diddin bididdin hayyar alƙalba wal lubba. Muna cikin wani hali na kishiyantar wasu da muke mamaki a ce wani da sunan ɗan adam irin shakalinmu, amma kuma bai gane wane ne Annabi Muhammadu ba. Wannan abu ne wanda muke cikin hali, ba mu san wani irin hali muke ciki ba. Hali ne kawai wanda shiru ya isa bayani. To amma kuma idan muka tuna wa'innan manya-manyan shehunai, wa'innan dakarai masu ba da kariya wa Annabi, wanda malamanmu ne, iyayenmu ne, sannan kuma wasu yayinmu ne, amma kuma duk da haka ba su yi rauni ba. Ga adadin shekaru da zato muke yi aladen bana ne zai haɗu da zakunan bana, to sai muka ga ashe wato su kansu shehunnan da iyayen ba su samu rauni ba. Fama wahanu lima asabahum, suna nan suna tsaye, wa ma ba'ufu wa mastakanu, sun tsaya akan wannan daga abinda suka tashi tun mu ba a san ma lokacin za a samar da mu ba. Yau gashi mun buɗe ido kuma mun gansu akan wannan daga, su suke mara mana baya. Wannan abun gaskiya, lokacin da na ga takarda daga dakta, to karamcinsa na biyu na tuna akan wannan daga na kariya ga shugaban halitta. A zaman da muke na gabatar da karatu, mun gabatar da karatu akalla mu ba mu san adadi ba, kuma ba mu san cewa yaushe muka fara ba, ba mu tunawa domin kar mu ga mun yi, kuma ba mu san yaushe ne za mu kare ba.
Kawai rana ɗaya ne ran da muka tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan wanda ya ɓatanci ga shugaban halitta. Wannan ne kawai ranan da za mu iya cewa da mu ɗan huce mu koma ci gaba da jawabi akan wane ne Annabi Muhammadu. Amma kalmar wai ba da kariya ga janabin manzon Allah, wallahi ba mu san ranan farawa ba, balle mu san ranan gamawa. Kuma ba mu yi komai ba, ba mu fara komai ba. Dukkanin wannan taro da ake gani, wannan tasliya ne kawai, kaman kawai nafsatu masdur ne. An samu hali ne ana ɗan numfashi domin a samu sauƙi, amma ba abin da muka motsa. Amma wannan motsin da kuke kallonsa, ana ganin kaman ba komai ba ne, amma makiya Annabi ba sa son wannan motsin. Kowa ya san me ya tara mu a wannan wajen. Tare da dukkan girmamawa, topic ɗin da aka bani shine wajibcin ba da kariya ga janabin manzan Allah. Wannan al'amarin dukkanin musulmi yana daga cikin minal ma'lumi bid darura wa dukkanin musulmi. A ce ba da kariya ga janibin Annabi, kuna tunanin in banda an samu wasu wanda suka yi shigan bultu wa musulunci, musulmi yana buƙatan abai wannan topic ɗin? Wajibcin fa ba da kariya ga janibin manzan Allah. Wato wannan topic ɗin shi kansa yana isan mana da sako cewa akwai matsala. Idan dai har musulmi za a zaunar da shi a masa bayani wai ya ba da kariya ga janabin manzan Allah sai an mai bayani, to wannan abin yana nuna mana akwai danja, akwai babban matsala. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kowa ya san sumudinsa akan gaskiya da tsayuwansa wajen ba da kariya wa shugaban halitta. Wani balarabe ya je shi ya samu manzan Allah, Annabi ya bashi fatawa. Ya kai ƙara ne, Annabi sai ya bashi rashin gaskiya. Sai ya fita daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya je gidan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce, to wannan hukunci ai wajen Annabi ya kamata a je. Ce ai na je wajen manzan Allah ya ce kaza. Ya ce ka je wajen Annabi ya ce kuma ni ka zo gona? Ka je wajen manzan Allah kuma ka tambaye shi ya gaya maka, ni ka zo gona in ce mene? Sai Sayyidina Abubakar ya kore shi. To sai sa'a ta kama shi, sai bi gidan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya baro gidan Sayyidina Abubakar, sai sa'a ya dar gidan Sayyidina Umar. Ya yi sallama, ya ce masa, kaji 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 abin da ya faru. Abin da ya sa na ce sa'a ne, ba ya ce rashin sa'a. Yawa, wato abin nasa akwai rashin tunani. Ka je wajen manzan Allah ya hukunci. Sai ya gangaro wajen Sayyidina Abubakar. Ya zo, Abubakar ya ce masa, Annabi ya faɗa, ni me zan ce? Wai kuma sai jan Sayyidina Umaru. Da ya ba Sayyidina Umaru labari, Sayyidina Umaru ya ce, to me yaya aka yi? Ya ce ai na je wajen manzan Allah, kaji ya ce kaza. Ya ce ka je wajen Annabi? Ya ce eh. Ya ce to jira ni. Sayyidina Umar yana fitowa ya sara kansa. Ya ce ba yanda za a yi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tafiya a hadaran manzan Allah tafiya ne wanda akan cire hankali, imani ne kawai ke jagoranta. Wanda suke ganin wai cewa wai in an yi magana Annabi, ah to yanzu zaka yadda Annabi kaza kaza kaza. Abin tambaya nan, shin hankali yana da kammiya, yana da hajamin da zai iya kamo channel na manzan Allah? Annabi fa ƙura hankali ne, domin duk yanda hankali yake tafiya a cikin hadaran manzan Allah, to kaman yana ciki sasari ne wa imani. Misalin hankali a cikin hadaran Annabi, akwai mukami na musulunci, akwai mukami na imani, akwai mukami na ihsani. Idan an zo aka ba wa mutum ya musulunta yau, sai aka ba shi ruwa aka ce alwala, zai ce alhamdulillah, wannan ai tsafta ne. Sai aka ce an rasa ruwa, sai aka yebo masa ƙasa aka ce shafa a fuskarka, kaɗe ka buga. A wannan ai dai ce to ya zan yi kuma gashi in dai dan wanke jiki ne, ai ruwan ya kamata a samu, in ba ruwa kuma a banni kan na ƙara wa kaina datti. To amma saboda hankali ba a nan ba ne, akwai mahallin da imani ne kaɗai yake tafiya. Idan kuma imani yana tafiya, to ba a tambayan hankali. To manzon Allah imani ne yake tafiya da shi. Shi yasa Allah ya ɗaura mana Annabi a sama ga komai. Dukkanin wani ɗan adam yana da wasu abubuwa da Allah ya jeranta masa ya so wa'innan abin, amma dukkanin wannan abin da ɗan adam yake so a duniya, ko menene wannan abin, soyayya yake masa domin ya amfani kanshi. Wannan soyayya kuma domin amfanin kai ɗin tana zuwa ne ma mutum A halin da mutum yake neman rayuwarsa, shi yasa dukkanin malamai duk bayanin soyayya da na duniya sukan ce wannan yana cikin layin alhubbu ne annafsani, soyayya ce kawai ta rai. Wasu ma sai hubbu shahwani, shine Allah ya jeranta mana: zina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wayannan abubuwan da duka dan adam yake so, 'ya'ya, mata, kuɗi, har kuɗi fa, 'ya'ya, mata, kuɗi, abun hawa, abinci, duka yana son su ne domin rayuwarsa. Yanda zaka gane da ɗan adam zai ga mutuwa ido da ido, ba zai san lokacin da zai tsallake ya manta 'ya'yan ba, sai ya tafi a tuna masa, ashe kana da yara, ina ka bar su? Ya ce la, na manta su. Idan kuɗi ne, sai ya tsallake ya yi nisa, sai a ce ina ka bar su? Ya ce zan samu gaba. Duk abin da yake so yana son su ne domin rayuwarsa. Ba abin da ɗan adam, har uwa da uba. Shi yasa ba za ka ga mutumin da za a zo ana wuta yana ci, ya ga babansa a ciki, ya je ya ciro baban shi ya shiga wutan. In ka ga ya haka, to zai nemi lokacin da wutan ya fara taɓa shi ya gudu, amma ya gagara, wutan ya fi ƙarfin shi a kama shi. Wato bai an ba wutan ya mamaye shi. Amma a haƙƙin Annabi, da za ka so manzan Allah fiye da babanka, ba ka yi komai ba. Sunanka har yanzu musulmi, ba mumini ba ne, balle ka zama musuni. Da ka zo manzan Allah sallallahu ka so shi fiye da 'ya'yanka, har yanzu ba kai komai ba, sunanka kawai musulmi. Da za ka so manzan Allah fiye da matanka, ka so Annabi kai hatta fiye da kuɗi. Kusa ana ce almalu shaqiqin ruhi, wai almalu shaqiqin ruhi, kuɗi shi wato abokin ruhi ne. Da ka ga ɗan adam in ya ga mutuwan ya tabbata tukun da ya hakura da kuɗi. To wannan kuɗin shi kanshi, in ka so manzan Allah fiye da shi, don akan kuɗi wasu sai da iyayensu, wasu sai da matansu, wasu sai da yayansu, wasu ma sun sai da ransu garin neman kuɗi. To da ka so Annabi fiye da dukiya, ba ka yi komai ba, har yanzu kana soyayya ne kawai dan kanka. To menene mukamin Annabi a cikin zuciyarmu? Manzo Allah yana wani hadara ce wanda wannan soyayya ce wacce ba ta da alaka da tunani, ba ta da alaka da amfanuwa, ba ta da alaka da kanka. Shi yasa su fa suna cewa mu muna son manzon Allah ba dan aljanna ba. Walau laltizazu fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al huldi kullu mubassari. Mu ba dan aljanna muke son Annabi ba. Me dalili? Domin wanda ya so Annabi don amfanan kansa bai so Annabi fiye da kansa ba. Shi kuma abin da Allah ya gaya mana: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi, ku koma baya, ahabba fa Allah ya ce. Wannan kalmar ahabba din cewa yayi da ƴaƴanku da matanku duka in kuna son su, kuna son Annabi, amma sai ya zamto kuna son wannan abun fiye da manzon Allah. To sai hadisi ya kara mana, hadisin su Bukhari, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita hadisin Sayyidina Umar, Ibn Khuzaimah ya rawaita hadisin. Sayyidina Umar ya kalli Annabi ya ce: wallahi ya Rasulullahi, la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati kanat bayna jambayya. Annabi, wallahi ina son ka, ahabba min kulli shay, ina son ka fiye da raina. Manzo Allah sai ke ce masa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. A wani ruwayan kuma manzo Allah ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta nafsi allati kanat bayna jambayhi. Da manzo Allah ya ga sai na Umar, sai na Umar sai ya tadaruki, yayi gaggawa. Shi a yanzu sai na Umar ne fa wanda shine na 40 a musulunci gaba ɗaya. Mu yanzu an fara kirge kafin a zo kan mai tashin kiyama. Wallahi a ce a yi layi ana kirgen sunan musani khalifati Rasulillah ne, shine na biyu a khilafan Annabi Muhammadu, wanda shi ya ga Annabi, sirikin Annabi, amma kuma ya yi hijira tare da Annabi, ya ci da Annabi, ya bi bayan Annabi sallah, amma ya ce ina son ka Annabi, ba fa ban son ka ba, fiye da komai, ina son ka fiye da uwata, fiye da ubana, fiye da dukiya, kawai raina ne ya Rasulullah ba zan iya baka ba. Annabi ya ce: Umar, ashe kai ba mumini bane, musulmi ne kai. Ka ji fa babban mukamin musulmi. Musulmi fa sai zai iya kashe mahaifinsa akan manzo Allah. Wannan musulmi ne, bai komai ba. Sai manzo Allah ya ce masa: wallazi anzala alayya alkitaba bil haqq. A wani ruwayan kuma: wallazi nafsi biyadi.
La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min kulli shay'in. Na rantse da wanda ya raina yake hannunsa, inji manzo Allah, ɗayan ku ba za a kira shi mumini ba sai ya ji yana so na fiye da komai. Komai ɗin nan kuwa hakkansa. Buɗan bakin sai na Umaru sai ya ce, wallahi ya Rasulullahi, wallazi anzala alayka alkitaba bil haqqi la anta ahabba ilayya min kulli shay'in. In gaya ma da gaske na samu promotion, madadi rabbani Muhammadi ya shige ni. Annabi, ina son ka fiye da komai. Raina ɗin da kake kallanta, wallahi ta yi ɓararo akan ka ya Rasulullahi. Zan ba da raina da rayuwana don ceto rayuwanka, Annabi Muhammadu. Manzo Allah sai murmushi ya ce, al'ana ya Umaru, eh, yanzu ne aka fara magananka, da kai kana waje ne. Eh, yanzu kan an fara magana yanzu. Al'ana fa, wai yanzu aka fara haurowa wajen, yanzu ake magana. Wannan annabin shi ake magana a nan. Shi yasa za ku ga sai da Umaru ya gigice, aikinsa na gaskata maganansa. In a gaban annabi ne, wani fa kawai sa hannu ya riƙe rigan annabi, sana Umaru har ya fara bari, ya zaro takobi yana kafin hannunka ya kai, barin cire kanka. Manzo Allah ya ce, haba Umaru, tsaya a hankali, a hankali Umaru. Ya ce ka razana shi. Shi kuma ya zo ne ya jafayi wa annabi, ya shaƙe rigan manzon Allah, yana cewa kuɗin nan kaza kaza. Kafin ya kai, sai na Umar ya zara takobi. Annabi sai da ya ga tsoro a fuskarsa, ya ce ku dakata Umaru, ai kamata ya kai kaza, kai kaza. Sai da su akan annabi ba su jiran jira, ba jiran jira akan manzon Allah. Shi yasa kalmar wai mu yanzu ake tara mu don a gaya mana cewa wajibcin kare manzon Allah. Kun san cewa mun jira, kun san cewa mun jira sosai, amma ba komai ba ne ba. Wannan jiran shine muna bin umarnin manya ne. Dama Allah ya gaya mana cewa dole ne ku zama kun yi biyayya wa Allah, kun yi biyayya wa manzon Allah, sannan kuma ku yi biyayya wanda suke ulul amri minkum. Wannan umarnin manyan kuma a yanzu a matakin farko, tunda manyan nan a gwamnatance ne, shine Bala Muhammad Kauran Bauchi. Jiran ka muke yi mu ga wani hukunci za ka ɗauka ma wanda a garinka ba shi da asali, amma kuma ya samu wanda yake akramul akramina, karimun min karimin aba'uhu kurama'u, ya iya sakin baki akan Annabi Muhammadu. Me za ka iya yi wanda shi ɗan garin kan nan bai da asali? Wata ran a ce Gwaram ta Kudu, wata ran a ce Gwaram ta Bauchi, wata ran a ce Gwaram ta Maiduguri, wata ran a ce Gwaram ta Jigawa, har yau ba a san ta ina bace, amma kuma ya iya ɓatanci ga shugaban halitta. Kalaman da ya yi, yan uwa, ba ne maganganu ne wa'inda wato suna da mugun yawan gaske, yawansu ya kai abin da ya kai. Abin da ya sa na gaya muku haka shine kalamai ne wanda, ahlan bikum, ahlan bikum, kalamai ne wanda a cikinsu ya tabbatar da rashin imaninsa, ya tabbatar da cewa wannan abin da yake yi ba yau ya fara ba. Tun 1999 abin da aka fara sanin wannan mutumin da shi shine ɓatanci ga shugaban halitta. Wannan ya zagi iyayen manzon Allah, ya yi suka ga hadaran annabi. Zagin shiga iyayen annabi Muhammad wannan mutawatiri ne, ba ni buƙatar in kafa muku hujja. Hasali yana ga abin da yake alfahari a rayuwarsa shine shi ya fara kawo zagin shugaban halitta Bauchi. Sannan kwanan nan kun sani ya zo yana karanta mu'jizar annabi na cewa inuwa, girgije na bin annabi na masa inuwa. Ya ce han, ya ce abin da yana rana na masa duka, sannan ya fita da gudu ya shiga gindin bishiya. Muka bibiyi maganan nan sai muka kalla cewa wasu daga cikin iyayen gidansa su suka fara yin wannan maganar. Amma kuma alhamdulillah sai muka ga kafin ma mu motsa akwai wanda sun rigaye mu a cikin 'ya'yansu kuma. Shine muka samu Albani ya yi bulala kusan 40 wa Ibn Taymiyyah akan wannan maganar da dalili. Muka ɗauko muka karanta, da ya ce duk malamanmu da suke faɗin wannan mu'jizan makiya annabi ne, ƙarya suka wa annabi. Har yau bai sake ce komai ba. Sannan ya kara kwanan nan ya sake zuwa yana karanta kissan Annabi Muhammadu, laqad radiyallahu anil mu'minina. Satin da ya batanci ga shugaba aka dinga rubdugun majalisai, sai kawai sai fito wai wani makirci, wai shi ma zai tarihin annabi a mimbari, sai karanta, wai har kukan munafikai yake, wai yana kuka, ai annabi ya wai ya zo gindin bishiya. Anil mu'minina fa idh yubayyi'unaka tahta shajarati, da yazo sai ya ce wannan bishiyan tsinanniya ce. Kun san wace bishiya?
Bishiyan da Allah ya yi wa tandan aljanna wa sahabban Annabi Muhammadu, wa'innan sahabban dukka an ba su aljanna dukka ta dalilin manzan Allah. Allah ya ce kuma na yarda da su. Allah ya kambama bishiyan dan kawai Annabi ya zauna gindin bishiyan. Sai da ya tsitsine bishiyan, sai da ya tsine su uku, sai ya ce to sauran kuma in ji kun yi wani magana, me hukunci wanda ya zagi bishiya? Bari in gaya muku wani abu ɗaya. Sahabi wallahi ko takalmin manzan Allah, takalmin annabi ba ko ba ne, koran takalmin annabi, garin manzan Allah, katifan garin annabi, sai ka zagi katifan dan kin garin annabi, dan ya jingina da annabi, kai murtaddi. Yanzu ka ga kawai ka tsani abincin Madina dan kawai garin annabi ya zauna, to kin nan ya dangana da annabi, bakin abincin Madina ba ne. Wannan abin da yake a rubuce kenan. Za mu zo mu karanta muku kissan su Abdullahi ibn Khatal wanda suka yi makamancin batanci irin wannan. Abubuwa sun faru tun a zamanin annabi. Allah bai taɓa ɗaga kafa mu duk wanda ya batanci ga shugaban halitta ba. Kuma wannan batancin ku sani, ko ya ji ko mu mu faɗa ko kar mu faɗa, ko mu magana ko mu shiru, Allah ya fi kowa ƙarfi kuma ya fi kowa kusanci da kowa. Zai ɗauki mataki ko da rundunan ɓoye ko da rundunan bayyane, ko da mu ko ba da mu ba, ko da aljanu ko da mutane ko da ruhanai ko da mala'iku. Saka wanda ya batanci wa annabi ba shi ba kwanciyar hankali. Wannan dalili yasa yayi maganganun da yanzu yana neman ya gyara magana, wanda jawaban da abin da ya faru, an yi zama 4 ga wata, an yi zama 6 ga wata, mun ji irin abubuwan da aka tattauna, dukka sun saka hannu cewa abin da ya batanci ne ga annabi. Amma kuma aka zaga ta ƙarƙashin ƙasa, sai suka zo suka ce suna roƙon gwamna ya musa nasiha, wanda nasiha ɗin nan, nasiha ɗin da ke nuna a kira shi a sasa, tun da dama an sani ya ce wannan gwamnatin gwamnatin zalunci ne, ya ce gwamnan nan bai ci ba, ya ce gwamnan nan fir'auna ne, ya ce gwamnan nan a karama, ya ce gwamnan nan ya faɗa abubuwa. Amma tun da ya kai ga babban bango, wai yanzu kuma suna neman wai kuma a dawo da shi baya, a zauna a sasanta da shi. Tun da an ce a masa nasiha, duk wanda aka masa nasiha me ake nufi? Wata waso bil haqqi wata waso bis sabri, ko kun yi haƙuri kenan. To wannan fa ba haƙƙin gwamna ba ne. Gwamna in ka sasanta da shi a haƙƙinka, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Duniya ba za ta yafe maka ba kafin ubangijin duniya. Amma muna godiya da kalaman da muka ci cewa mai girma gwamna ya yi gidajen rediyo na cewa ko zai rasa mulkinsa zai ɗauki mataki akan wannan mutum. Wannan kalaman da muka ji yana daga cikin abin da yake sa mutane suke haƙura. Amma banda wannan kalaman, da yau Bauchi babu titin da ke tafiya. Zanga-zanga za mu fara tun daga bakin kofan gidajenmu, za mu yi zanga-zanga. Amma kuma ba za mu fara ga wannan batun da gwamnati za ta yi aiki, to za mu batta ta yi aikinta. Muna nan muna mara muku da kyawawan addu'a, shi ko muna nan muna mara masa da munanan tsinuwa. Allah ya tsine mu duk mai batanci ga manzon Allah. Abin da zan faɗa a nan shine, ƴan uwa, magana game da janibin annabi ba sassauƙan abu ba ne. Kalmomin da ya faɗa, ɗaya daga cikin su an ce ya tashi ya gaya mai girma gwamna wannan abin da ya yi ai ba wani abu ba ne, kawai dai kuskuren lafazi ne, amma ba ta da hukunci a musulunci. Sai ya ce to ni dai ba malami ba ne, amma muna so mu ji daga malamai. Wasu kuma daga cikin su wanda ana musu kallon malaman hadisi ne, wani ma kaji ya ari suna na daktoti wanda su suke zubarwa daktoci da sunan nan. Mun san idan dai kaman Dr. Kabir Khalifa Sheikh Ali Tsafe zai fito a ce mishi dakta, to mun san cewa wannan sunan na da daraja. Amma akwai wa'inda gaskiya ba dakta ba ne, dauɗa ne wallahi. Domin abin da ya sa za ka ga baki ɗaya hankalinsu a karkace yake. A yi wannan kalmar, mutumin da ya ce fa baya son taimakon annabi, kafin kuma ya faɗa, bayan ya faɗa ya maimaita ya ce wane mushe, wane mushe, wane mushe, sai ce kai ko wane ma. Ina so na yi tambaya a nan, sai wani ya ce wai ai abin da yake nufi, wai shi fa, wai shi ne, wai yana bayani wai shi ya san larabci. Ba ku san larabci ba. Na ce ashe ba larabi ne kai? Ka ji ba da larabci magana ko da Hausa? To da wai ya ce wai kowa ne ɗin nan ai ina girmama shi ne a babin balaga, in ka ce kowa ne a wai shi kuma sai ce ba kaskanci ba ne, wai fifita shi ke yi, na fifita shi ne.
Sai na ce ka fifita shi a cikin kaskanci. Kowa na ɗin nan wannan adafi ne cikin abubuwan da ka jero. Adafi kuma ka kira sauran mushe, kar mu ba za mu iya maimaitawa ba. Amma abin da nake so in faɗa muku shine wannan abun duk duniya su ji, wallahi akwai hukuncinsa. Mai Ashifa, Allah ya gafarta masa, Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya rubuta wannan littafin zuwa yau kusan shekara 1000 kenan da wani abu, domin ya bar duniya hijira na shekara a kusan shekara 900 kenan, kusan shekara 1000 kenan, kaga 900 da wani abu, 44. Amma Imam Alqadi Iyad yau muna shekara nawa ne? To shekara 1000 cif kenan da barin shi duniya, ba barin littafin ba, barin shi duniya shekara 1000 cif. To littafin ko san yaushe sake ta ba. Amma abin da zan gaya muku shine ya yi misali karara, ya karanto wannan abin tun shekara 1000 ɗin nan ga irin wanda suka faɗi wannan maganan kala da kala da hukuncinsu. Idan mun ɗauko alfasulul awwal, zagi annabi ko ya rage wa manzon Allah kima. Na farko sai ke cewa ilam waffaqana Allah wa iyaka, saurara ka ji, mu da kai an cewa ma'aiki. Ba ne shi abin gaskiya ma a haƙƙin annabi sunanta zagi, domin ka san akwai gaskiyan da kai baka kamata ka faɗa ba. Yanzu misali za ka kalli babanka, ka kalle shi ka ce, "Kai baba, yau ba kai kyau ba wallahi," kuma bai kyau din ba. Ka jira budurwarsa ta gaya masa, amaryarsa ta gaya masa abuwan. Amma ba ka kalli mahaifinka ka ce masa, "Baba, kai kyau ba." Ka san wannan abu ne wanda yake mai muni. Ko kuma ka kalli mahaifiyarka ka ce baki kyauta ba. Ai ko menene akwai usulu wannan, ko ba mahaifiya ba, ba uba ba, wannan annabi ake magana. Alkadi ya ce au abahu, ko aibanta annabi kai, au alhaqa bihi naqsan, ko ka ɗauko wani tawaya fi nafsihi ka faɗa a zatin annabi, kamar yadda yake faɗan wai na fita da gudu na kaza kaza. Aw nasabihi, ko kuma ka zagi nasaban annabi, shi tuntunin ya jima da cancanta a fille mai kai. Aw dinihi, ko ka zagi addinin annabi. Aw khaslatin min kisali, ko kuma ka faɗi wani abu akan ɗabi'an annabi. Sai ya ce aw arrada bihi, ko kai wa shagube da manzan Allah. Aw shabbahu bi shay'in ala dariqi sabbilahu, ko ka kamanta annabi, kamar yadda ya ce kowa ne, kowa ne, kowa ne, sai kamanta annabi da su ala sabilil sabbilahu, kana zagin wa'incan sai ka sako shi cikin zagin, hukunci bai kama shi ba. Awil izra'i alaihi, ko kuma kai dan wulakantarwa, wulaƙanta su yake ya shigo da annabi Muhammadu. Saka mu in ana maganar manzo Allah duk mun kurmance, ba mu ji sauran ba. Ya ce Shehu Tijani ba mu ji ba, Saka Jilali ba mu ji ba, Shehu Ibrahim ba mu ji ba, Shehu Dan Fodiyo ba mu ji ba. Abinda muka ji annabin tukun, wannan ne muke cajin ka a kansa. Ka san cewa kalmar wani a juya a ce isti'ana, istigasa, duk wannan dabarbarun ba za a yi wa musulmi ba. Shekara nawa ake yin izala? Shekara nawa suke zagin istigasa? Shekara nawa suke zagin isti'ana, tawassuli? Wa ya taba ce wani ya zagi annabi Muhammadu? Har Gumi ya gama rayuwarsa an taba tuhuman shi akan isti'ana ko istigasa? Har Jafar ya gama rayuwarsa an taba tuhumansa akan istigasa ko isti'ana? Albani har aka harbe shi ya bar duniya an taba tuhuman shi akan istigasa ko isti'ana? Rayayyun su wanda suke nan suka bi da Gombe su Balalau, duk wani akwai wanda aka taba tuhuman shi akan istigasa ko isti'ana muka ce ya zagi annabi? Sai shi kadai, sai shi kadai. Kuma yayi laifi ku hau ku dare ku ce abin da yayi wai tauhidi ne. Duk tauhidin da za ta nuna sukan ma'aiki, Allah ka tsine mata. Ba ma yin wannan tauhidin. Tauhidin mu shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin zai iya cewa ƙarya ne, ha alkali ya din ne bai san sunna ba, dan bid'a ne. To shine yana gangaro sai ya ɗauko wani littafi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafi idan ka buɗe shafi na 5 karara, Alqadi Iyad ɗin nan, waye malamin sa na Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ka san shin ya faɗa la yus'aluni. A shafi na 5 Ibn Taymiyya ya yi babi mai suna al-mas'alatul ula anna man sabba an-nabiyya min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Duk wanda ya zagi annabi, kafiri yake ko musulmi, Ibn Taymiyya ya ce a kashe shi, ba hanzari ba uzuri. Na farko da yayi bayani, akwai maganganu da yawa, sai ɗauko maganan al-Imam al-Khattabi, wanda kuma in ka duba zaka ga Ibn Taymiyyah ya gina wannan littafin gaba ɗaya akan Ashifa ne, domin Ashifa ita ce uwa a babin kariya ga manzon Allah. Me yake cewa? La a'lamu ahadan min al-muslimina. Ibn Taymiyyah ce Imam al-Khattabi ya faɗa, babba da ni ya faɗa, ban san wani daga cikin musulmai a malamai ikhtalafa fi wujubi qatlihi, wanda ya saba cewa duk wanda ya soki ma'aiki a kashe shi. Wa qala Muhammad ibn Sahnun, yace Muhammad ibn Sahnun shi ma ya ce ajma'al ulama, malamai sun yi ijma'i ala anna shatiman nabiyyi, duk wanda ya zagi annabi kashe shi za a yi. Zai ce to ai ni ba zagi ne ba, abin ai dan lafazi ne. Sai ya ce wal mutanaqqisa lahu kafirun, duk wanda ya rage wa ma'aiki kima kafiri ne, inji Ibn Taymiyyah. Wal wa'idu jarin alaihi, sannan kuma azaban Allah da azaban duniya dole a tabbatar a kansa. Bi azabillahi, an yi ne dan azaban Allah, wa hukumihi, da hukuncin Allah, inda al'ummati alqatlu, a wajen al'umma kuma dole su kashe shi. Sai ce wa man shakka fi kufrihi wa azabihi kafara. Kai wanda ma yace bai yadda kafiri bane, da wanda yace bai yadda ma azaban ma ya kamata masa bai ce shi ma kafiri ne. Anan yan uwa, anan lokaci na harara na, an ce mun sauran minti 10, amma abin da nake so in isar shine wannan maganan da malamai suka yi, wanda a cikin su har an samu Ibn Taymiyyah a ciki. Ibn Taymiyyah bai yi magana da ka ba, shi ba ya je ya tsuntsunto hadisai daga cikin hadisan Annabi Muhammadu, wanda daga cikin wanda za mu fara kawowa shine akwai bayanin a Ibn Khatal, wanda ya kawo a cikin shafi na 103. A wannan littafinsa shafi na 103 ya kawo bayanin Ibn Khatal. Shi kuma wannan Ibn Khatal ɗin ɗaya ne daga cikin wanda suka yi suka ko ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi ibn Khatal ya yi maganganu munana wanda har ta isa kunnan Annabi. Bayan Annabi sallama labari ya isa masa, Annabi sallama sai ya ce to duk wanda ya ga Abdullahi ibn Khatal da Isurin ibn Ziba'ra, manzo Allah ya ce wayannan hukuncin su kisa ne. Annabi ya ƙirga wasu mutane ya ce dukkaninsu kowaye in ka gansu ka kashe su. Daga cikin sahabban Annabi wani sai ya gaggawa ya dinga neman sa, sahabbai suka dinga neman shi. Ibnu Khatal da ya ji labarin Annabi ya shigo Fathu Makka, sai Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana na ba shi amana kar a kashe shi. Duk wanda ya shiga gidansa ya kulle, na ba da amana kar a kashe shi. Duk wanda ya kame bai fito da makami shi ma kar a kashe shi. Kai Ibnu Khatal kawai sai ya ce to shi tunda Annabi ya ce a kashe shi, shi hukuncin shi babu. Ya ce bari shiga ɗakin Ka'aba. Da ya je ɗakin Kaban bai zauna a ciki ba, sai ya riƙe maya gezan astarul Ka'aba, ya riƙe gagam. Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, inji Ibn Taymiyyah. Ya riƙe su gagam. Sahabin sai ya zo ya ce a haza Abdullahi ibn Khatal akidun bi astaril Ka'aba. Ku duba ga wanda Annabi ya ce a kashe shi ya riƙe ɗakin Ka'aba, ya riƙe gagam. Kun san Allah ya haramta kisa a cikinta, amma banda in ka taɓa manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku kashe shi. Haka aka saro kan Ibnu Khatal yana riƙe da gezan ɗakin Ka'aba. Shine Allah yake raddi ma wanda suke cewa Annabi ya sa an kisa ɗakin Ka'aba. Yace ai ko abun da kuka yafi muni. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi. Allah ya ce qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan abun da suka yi za ku ji irin wannan a zamanin Annabi ba ɗaya ba. Banda Ibnu Khatal akwai na biyunsa, wanda kafin na ƙarshe na biyunsa shine wato Asma al-Khatamiyya, wanda ita ma tana nan bayaninta a cikin shafi na 76. Asma al-Khatamiyya ɗaya daga cikin mata ne wanda irin masu zaƙin baki, ta iya surutai, tana yawan rera waƙoƙi na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin da ta yi sai ya zamto ya ɓata wa masoya manzon Allah rai. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi, lokacin tun manzon Allah na Makka, ita tana Madina, shi kuma na garin Madina, ya ce na yi alƙawari Allah duk ran da manzon Allah ya dawo Madina zan kashe ta.
Sai tana zagin manzon Allah, waƙa take rerawa na ɓatanci. Yana nan ya ce annabi ne kuma kafin nan shi kuma annabi na yanda yake, annabi ya ce malli biha, wane ne zai ɗauka mun fansa a wajen wannan matan mai zagi na? La ilaha illallah. Sai ce ni kuma na yi alkawari, sunan shi Umair, ya ce wallahi sai na ɗau mataki. Allahumma inna laka alayya nazran la in radatta rasulullahi ila almadinati la aqtulannaha. In dai annabi da zan kashe ta. Kai he gagara haƙura, sai ya ganta, yana samunta ya sare ta, ta faɗi ta mutu. Labari ya yaɗu a garin Madina, wa ya kashe ta? A ce shi ne Umairu ne ya kashe ta, Umairu ne ya kashe ta. Kawai he aka taru da dattijan dangin shi da dattijan danginsa, aka zo, kai ne ka kashe ta? Buɗan bakin sai ke cewa na'am, fakiduni jami'an, ni ne na kashe ta, ta zagi annabi, na ɗauki hukunci a kanta. Sun mala tunziruni, kar ku saurara min, ku yi abin da za ku iya. Fa wallazi nafsi biyadihi, sahabin ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, law qultum jami'an ma qalat, da dukan ku dangina da danginta za ku haɗu ku maimaita abin da ta faɗa, la darabtukum bi sayfi hatta amutu aw aqtulakum. Yace wallahi dukan ku zan sare ku, dan yi ta sara da takobi na, ko ni na ku kashe ni ko ni in kashe ku. La darabtukum bi sayfi hatta amuta aw aqtulakum, zan yi ta saran ku, ko ni in mutu ko kuma ku in kashe ku. Manzo Allah sallama da ya kalle shi, annabi aka baka bashi labari, manzo Allah ya ce a cikin kuwa yake so ya ga masoyin Allah? Sabai suka ce ga mu nan, ya ce ku je ku kalle shi, wannan masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah. Kissa na ƙarshe wanda zan ba mu shine, wato abin ya bai tsaya a nan ba, har aljanu in ka zagi annabi sai Allah ya sa aljani dakare ya bi ka duk inda zaka je. Ba bangon duniya kuke zuwa ba? Amin. Allahu akbar. Dakta ya ce Allah ciro shi Bauchi. Hatta aljanu a cikinsu, wannan fa ba wanda ya ce Jawahirul Ma'ani ne, ba diwani ba ne, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, ba kuma kunna shi nake karanta ba, littafin Ibn Taymiyyah ne. Shi yasa nake faɗin shafi kaza. A shafi na 114 Ibn Taymiyyah yana faɗi. To ai ka san in na faɗa ba da bukatan ce hadisin sahihi ne ko da ifi ne. Eh, Ibn Taymiyyah ne. Shafi gaskiya ne, falaisa bi hadisin. Abinda suka ce dakta yake faɗi, kullu hadisin la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah falaysa bi hadis. In dai kace annabi ya ce, in aka tambayi Ibn Taymiyyah ce kai ban sani ba, sai ka to annabi bai faɗa ba, ƙarya ne, ba annabi bai faɗa ba, ba ma hadisi ba ne. Haka su suka ɗauka imaninsu. Wanda wannan abin ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba shi da wannan ismar a cikin sahabbai. Annabi ya faɗa sai dai ya ce ya faɗa, ka tabbata faɗa, ce to na yadda. Amma su kuma sun tare annabin su cikin Ibn Taymiyyah. To a nan shafi na 114 Ibn Taymiyyah ya kawo wani bayani, mu'minul jinni yaqtulu sabba min kuffarihim. Yace jama'a abun mamaki, muminin aljanu ya kashe wanda ya zagi annabi daga cikin kafirai. Allahu akbar. Kafin in ƙarasa wannan abun, wani abu ne ya ɗarsu a raina. Wallahi da za ku bibiyi YouTube ko Facebook ko wanda sifika yake kai musu a yanzu, su ji muna faɗin hukuncin wanda ya zagi annabi, zagin mu za su yi. Kun san me yasa? Wai babu rami mai kawo rami, in ji makaho. Na tafiya ne so ne ce malam tafi gaban ka babu rami, ya ce babu ramin mai kawo rami. Sun san su in ana karanta suna jin labarinsu. In ka ɗauko hadisai wasu kana karanta wanda bai karki ce malam ka daina da ni. To wannan abun yanzu wani yana ji da shi ake, duk wanda ya kuntata to yana ciki. Ibn Taymiyyah ya ce zakaru anna aljanna alladhina amanu bihi kanat taqsidu man sabbahu min aljanna al-kuffar. Labari ya tabbata cewa aljanu ma idan ka taba annabi mu'minan su za su je su kashe mutum. Sai ya kawo labarin cewa kafin hijira da annabi sallama, kafin ma a yi izini wa annabi ya kisa, kafin yaƙi, ya ce labari ya tabbata daga shi shine shi yake cewa qala Sa'id ibn Yahya al-Umawi fi magazihi, ya kawo labarin Sa'id ibn Yahya a cikin al-Magazi, sai yake cewa haddathana Muhammad ibn Sa'id, yani ammahu, hadisi daga Muhammad ibn Sa'id babban shi, shi kuma Muhammad ibn al-Munkadir shi ya masa hadisi, malami Imam Malik, annahu innahu dhukira lahu an Ibn Abbas, labari ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas kala ya ce hatafa hatifun min al-jinni ala jabal Abi Qubais, Akan dutsen Abi Qubaisin wani daga cikin aljanu yayi hatafi. Me ya faɗa? Qabbaha Allahu ra'ayakum ala firin ma'a dakkal uqula wal ahlami hina tubdi liman ya'ibu alaiha dina abaiha al-humatil kirami. حالف الجن جن بسرى عليكم ورجال النخيل والآطام توشك الخيل أو أن تروها نهارا تقتل القوم في هرام تهام هل كريم منكم له نفس حر ماجد الجدتين والأعمام داربا دربة تكون نكالا ورواحا من كربة واقتنام. Wani aljani ne ya zo ya rera wannan waƙoƙin. Annabi na zaune a cikin sahabbansa. Waƙan in ji Abdullahi bin Abbas. Ibn Abbas ya ce fa asbaha shi'ru hadisan li ahli Makka. Mutan garin Makka ya aka dinga yada wannan waƙan. Ai kun ji waƙa ya yaɗu, amma waƙan nan wanda ya yi ta ashe aljani ne. Yatanashaduna bainahum, su kuma arna duk yanda suka zo su maimaita wannan waƙan dan su ɓata rai wa manzon Allah. Yana magana akan cewa za su kashe annabi, za su yi kaza, kuna gani an zo an yi kaza wa gumakanku, kun bari kaza kaza kaza. Manzon Allah ya ce musu, kun san waye rera wannan waƙan? Sahabbai suka ce a'a ya Rasulullahi. Annabi yake cewa haza shaytanun yukallimun nasa. Wannan waƙan ba faɗan adam ba ne yake yi, shaiɗan ne ya zo yake yi kansa fil ausani, a cikin muryan gumaka. Yuqalu lahu Mis'ar, sunan wannan aljanin sunan shi Mis'aru. Wallahu mukhzihi. Annabi ce na tabbata Allah sai ya wulaƙanta shi. Fa makasu salasata ayyamin, sahabbai suna zaune sun yi shiru, ba su ji labari ba har bayan kwana 3. Fa iza hatifun ya hatifu alal jabali, kawai sai suka ji akan dutse kuma again a wannan Jabal Abi Kubaisin din wani ƙara na waƙoƙi ana yi. Me ake cewa? Nahnu qatalna fi salasin Mis'ara isafa al-haqqa wa sanna al-munkara qanna'atuhu sayfan husaman mubattaran bi shatmihini nabiyyina al-mutahhara. Sai ko suka ji murya daga nesa bayan kwana 3. Muryar tana cewa mu ne muka kashe Mis'aru a kwana 3 domin ya aibata manzon Allah, ya kuma sunnanta mutane suna zagin shugaba. Yake cewa mun sanya shi da takobi mai yankewa, sannan kuma ba dan komai ba ne ya zagi shugabanmu ne Annabi Muhammadu mai sarki. Manzo Allah sai ya shiru. Faqala Rasulullahi, wanda ya ba su labari zai ƙara ba su labari. Annabi ya ce musu, kun san waye wannan? Suka yi shiru. Annabi ya ce haza ifritun min aljinni ismuhu Samhaju. Annabi ya ce wani mumini ne a aljanu mai suna Samhaju, ifritu ne. Amana bi, ya zo ya karɓa imani a gona. Sammaituhu Abdullahi, na bashi suna daga yau sunan shi bawan Allah. Akhbarani annahu fi dalabihi munzu salasati ayyamin, ya jima da ban labarin yana neman shi kwana 3 kenan. Manzo Allah ke cewa jazahu Allahu khairan, Allah ya saka masa alkhairi. Na tsaya a nan kasancewar da manya-manyan malamai su shayar da mu daga cikin ilimi, amma dai kalmar cewa wai kariya ga annabi wajibcin sa ya fi shan ruwa. Imam Ali bi qalbi fa zalika daful iman. Mu yanzu mun kai mu za mu
Akwai 'yancin faɗin baki don
wa manya-manyan malaman, musamman shi jagoran da ya haɗa wannan taro, musamman ƙarfafa mu da yake yi, ƙarfafawa ne wanda ba shi da misali.
Wata rana a azumi muna cikin tafsiri, 11 dare yayi, lokacin abin ya ci mu a rai, kawai sai muka ce yau ba tafsiri, yau abin da ke akwai dami tafsirin tafsiri ne, za mu zauna ne mu ba wa annabi kariya. Wallahi zai wuce kawai sai ya gani ake ba shi labari a baya, sai ce to mu biyo wajen karatu. Haka khalifa ya taso ya zo shi wajen wannan karatu, wanda kuma wannan abin mun yi farin ciki da shi, kuma su ɗin wanda suke maki annabi sun razana. Kuma muna muku albishir cewa duk yanzu sun dawo baya suna cewa maimaita wannan kalman ɓatanci ne ga manzon Allah. Wannan wanda aka faɗa ɗan kanan ya jima yana zagin Jafar da Sani Rijiyar Lemo da Albani, ya ce su ne in Boko Haram. To da suka ga ya maimaita irin abin da Idris ya yi, sai suka ce nashi zagin annabi ne. Ashe suna bin shi ta ƙasa ne saboda su ba zagin annabi ne damuwansu. Ya jima da zagin wanda ya kamata a kashe shi. To sai yanzu ya zagi wanda kuma a wajensu ba shi da kima. Kare sun ce tauhidi ne. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal alhamdulillah. Akwai manyan malamai, ina maraba da zuwan su. Aka kalla na ishi MC. Akwai shi Malam Mamuda da ɗan uwansa Sheikh Malam Sirajo, Sheikh Hassan Dajin. Muna cikin karatu sun zo, ya kamata tun a wannan lokacin na yi jawabi a kai. Ina mai ba da uzuri da kuma marhaba da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, dama na zuwa gabatar da su, kuma sai ga shi Doktor Sheikh ya gabatar da su, ya huta shi ne kenan. Za mu ba wa shi Malam Hassan Dajin minti 5 ya mana ta'aliki kan jawabin da shi.
Sirajo Hassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mai girma dokta wanda ya tara wannan babban taro, Allah ya saka da alkhairi, da sauran 'yan uwan shi wanda muke zaune da su a wannan waje, da sauran manyan malamai, hususan kuma wadda wannan mujahidi Malam Muhammad Nasir wanda ya sauka a yanzu. To, a ta'aliki akan wannan maganganu wadda Malam Nasir ya mana, Allah saka da alkhairi. A haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam akan al'umma, wato rashin sanin girman shi ya sa har za a ce wai za a yi shirka da ma'aiki. A Annabi alaihi salatu wassalamu, duk wata manƙaba da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, a duk abin da za a ce daraja ce ko siffa ce ta Ubangiji, ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Da wanda suke cewa Allah daban ne, Annabi daban ne, to duk wanda ya raba su ai ya rabu da su. Sakamakon a taƙaice, usulubi na Alƙur'ani, idan Alƙur'ani yana magana akan suna guda biyu, To don ya nuna mana tsakanin shi da ma'aiki babu bambanci. A idan yana magana kan suna guda biyu, to sai kaga ya ba su, in zai kawo siffansu ko kuma fi'ilinsu, sai zo da shi akan tasniya. Da yake magana kan Musa da Harun, sai ce inna hazani la sahirani yuridani an yukhrajakum, ko ne ce qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Kaga Musa daban, Harun daban, amma abun mamaki inda Allah ke nuna mana daraja na manzon Allah, yanda ya ɗau siffofin Ubangiji da yawa. Idan yayi magana ya kawo sunan Allah da Annabi, idan ya kawo fi'ili akan haka sai ya haɗa mufradi ne. Wallahu wa rasuluhu ya ce a haƙo, bai ce a haƙa ba, saboda ba daban-daban suke ba. Bai ce a haƙa ba, an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba. Kaga duk wanda ya ce zai raba tsakani ya saba ma Alƙur'ani. To daga Allah ya haɗa su a waje ɗaya, wallahu wa rasuluhu a haƙo. Da daban-daban suke ce a haƙa an yurduhu ma, amma ya ce an yurduhu. Ko kuma inda ya ce wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, ba min fadlihi ma ba, baya raba tsakanin lamiri tsakaninsu, min fadlihi ba. Sannan a wasu wuraren a taƙaice Allah madaukakin sarki annabi ne a wajen Alƙur'ani, amma Allah bai kawo sunan manzon Allah ba, sai kawo Allah a wajen saboda isar manzon Allah. Da munafukai a Madina suka ce sun imani da baki, walan tu'min qulubuhum, Allah da ya tayi tona asirin su sai ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una laha. Annabi ne a wajen, amma sai Allah ce laha wallazina amanu. Allah na da sahabbai ne, amma sai aka kawo sahabbai. Ba ka sa manzala cikin amanu, yadda da shi ne ka shigo amanu, ba shi baya a zama cikin kafaru. Ka gani? Saboda haka kaga sai sa shi a wajen, ya kawo ga annabin za a faɗa sai cire. Ka duba bai wato hukuncin kadiyar da aka yi na bai'atul Ridwan. Kaga annabin ne a wajen annabi, innal ladhina yubayi'unaka, yadda ya kawo kaful hidaba ga manzon Allah, sai Allah ya kawo adatul hasri, innama kawai yubayi'una laha. Kuma mutum 400,000 ne, banda mutum ɗaya tsinanne wanda shi kaɗai ne ce ba zai wannan mubayi'a ba. Duk suka ɗora hannunsu na dama a ƙasan hagun, a ƙasan damar manzon Allah. Aka gama sai Allah ya ce yadullahi, hannun manzon Allah ne. Da za a yi araba da Allah yake kiran mumine gaba ɗaya ce fafiru ilallahi, ina za a je wajen Allah? Ta kudu ko ta gabar ko ta arewa ko ta yamma? A'a, wajen manzon Allah ne, ilallahi, fafiru ilallahi. To ire-iren waɗannan suna da cikin Alƙur'ani, rashin sanin Alƙur'ani. Kuma har abada jaki kace sai ka ganar da shi kwandon 'yan naira dubu dubu ya fi kwandon ganye. Allah ka nemi aiki. Duk abin da za a yi, mutum ne mara albarka, mara albarka. Ka san ƙwallon dalbejiya, dan ka shuka ko ka marbar ruwa da ruwan zuma, wallahi ɗa mai ɗaci zai yi. Har abada ɗa mai ɗaci zai yi, ko a cikin ina ka dasa shi, ko da mai kama shi ban ruwa dai mai zaki ne, wallahi ƴaƴa mai ɗaci ne. Saboda ga mara albarka har abada bai la albarka. A taƙaice, a ƙarshe zan faɗi wani ƙaziyya da aka yi a kusa da Kila. Wani yana wa'azi tsakanin magariba da isha'i, yana gaya wa mutanen garinsu darajojin manzon Allah. Sai yake cewa a duk mutumin da ya zo iƙama, a cikin iƙaman da ya zo ashhadu an la ilaha illallah, mai gwan shi ashhadu anna rasulullah, sai ya kawo sunan wani annabin Allah ba manzon Allah ba, sai ya ce sallah ta ɓaci. Wannan kuma ɓacin imani ne ma, ba ma ɓacin sallah ba ce. To wata mace ta ji loudspeaker na kawo mata, da ta zo sallar isha'i na wannan lokacin, da ta tashi iƙama sai ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Yaqub.
Nabiyun ibnu nabiyyin ibnu nabiyyi, annabi ne mai girman daraja. Tana faɗin haka, ashhadu anna Yaqub rasulullahi, sai ta ji kawai an doke ta, amma ba ta ga wanda ya taɓa ta ba. Ta faɗi har ƙasa. Annabi Yaqubu ta kawo, ɗan Ishaq, jikan Ibrahim, baban Yusufu, kakan Sulemanu da Dauda, kakan Annabi Musa da Harun. Amma abin mamaki, sai aka doke ta, ta faɗi, amma tana nan cikin hayyacinta, komai lafiya. Sai ta tashi, ta ji tsoro, sai ta yi iƙama ta gaskiya: Allahu akbar, Allahu akbar. Kun sa abin mamaki, da ta ce ashhadu an la ilaha illallah, annan ma sai aka sake doke ta. Allah bai so. Ashhadu anna Muhammadu rasulullahi ta faɗa, ta ce yana rasulullahi, sai aka doke ta, ta faɗi ƙasa, ta tashi, ta yi iƙama ranan da ta ce ashhadu anna Muhammadu rasulullahi, sai a doke ta. Sai ta kai 11n dare da rabi nake tsamman, tana ƙoƙarin isha'i, sai ta gaji da faɗuwa, wanda ɗan kwalin kanta ma ba za ta iya ɗaura ba don jikinta ya yi tilis. Gari ya waye, aka kira kiran sallar subahi, ta yi sallar asuba, ta yi iƙama ta lafiya, ta yi subahi, azahar ta yi azahar, la'asar ta zo ta yi la'asar, magariba ta zo ta yi magariba, da isha'i ta zawo, Allah shi to in utun uduna. So da Allah ba zalimi ba ne, a isha'i ta taɓa shi, a nan za a haɗu. Ta ga an batta ta yi azahar, ta yi la'asar, ta yi subahi, ta ɗauka shi kenan ya wuce. To ba annabi ba kuwa. Tana tashi isha'i ta ce ashhadu anna rasulullahi, nan ma sai aka sake doke ta. Ta yi, ta yi, ta yi fa, ta yi, ta kasa. Sai ta kai 11n dare, mai gidanta ya dawo, ta ce mai gidanta, na taɓa Allah, ga abin da ya same ta. To da safe na tsamman ƙarfe 8:30 suka bugo min waya, suka ce ga abin da ya faru, yanzu me za ta yi? Na ce kar ku manta, Annabi Yakubu ta faɗa, ko raba min asiri, ban isa magana a nan wajen ba. Yakubu ta faɗa, Allah bai karɓe ta, me Siraji zai ce? Ga shawara da zan bayar, ba tabbas ba, ta yi ta salatin manzon Allah da ta tawassuli, in Allah ya so watakila zai iya karɓanta, amma ba salatul fati, kar ta wani salati sai ita. Sai ta kama salatul fati, wallahi sai ta kwan 40 tana ƙoƙari, kullum sai ta jarraba sallar isha'i, kuma Allah ba zai bata ba. Amma huɗu kan tana yi, amma isha'i ba ta yi sate ba. Da ta ce ashhadu anna rasulullahi, wallahi Allah bai barinta, sai a bige ta, ta faɗi. Sai ta kwan 40 da ita da mijinta kwana salatul fati suke. Duk da hakan, da ƙyar gab da watan Ramadana, ranar ta ikaman, sai ta ji ta dawo daidai, Allah ya karɓe ta. To ko maulidi ake, in malamai suna daraja, maganar daraja ma ta ce ai na fi ku sani. Karke da ce Allah na fi ku sani, ku karantawa kuka a littafi, ni a jiki na ji. Za ka yan uwa, a taƙaice, wallahi idan ka ga riga ta yage an kai wajen tela, idan ka ga in tsumma ce ta yage, ina za ka yi ta wajen tela? Duk tsinan nan da ya taɓa maki, kaga har an saurara mashi, wallahi wallahi Allah ba ya san shi da rahama, ba ya san shi da rahama. Da yana son shi zai taɓa shi ta inda zai gane. Amma kaga an bar shi ta lalace, an margatan ragon lahiya ne. Bai san ragon lahiya an gwaro shi a garke ana bashi dusa ba daban. Bai Allah kai mu 10 ga wata, bai san ranan ba. Gatan ragon lahiya ake mar shi, shi bai sani ba. Saka yan uwa, mu kiyaye darajar manzon Allah. Kuma a ka'ida abin da su bai suke faɗa, duk sanda aka yi su'ul adabi ma aka faɗi magana, kai duk sanda ka ji maganan dole ka tuba. Maka tuba, kai ma kana kan haɗari. Kai da kake kin abun, baka yarda da abun ba, in maganan ta zo kunnen ka, dole ka kai istighfari na jin wannan magana. In kai ma ba kai ba, to bala'in zai iya shafan ka. Sannan kuma ko da magana ta kai shekara 50 da yi, duk sanda ka tuna ta, ka tuba ga Allah. Kai din ma fa da kake jin ba daidai bace maganan, baka yarda da ita ba, amma sai ka tuba ga Allah. Saka yan uwa, alhamdulillah, a Wannan irin tarurruka da dakta shirya, Allah saka da alkhairi. Na tabbata wannan iya gwargwadon ikon mu kenan, Allah ya sani. Iya gwargwadon ikon Allah ya sani, kuma Allah shi zai karɓi wannan abin da aka yi, kuma zai amfani sama da irin waɗannan tsinannun sama da mutum dubu nawa. Allah saka da alkhairi, Allah maimaita mana wannan taro, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkan masu irin wannan, Allah maɗaukaki ka lalata sha'aninsu duk inda suke. Allah ka lalata sha'aninsu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya ba da lada. Ba sai an ce komai ba jama'a ne an ci, kuma ya ishe mu isha. A san da yawa su mutane da suka halarta nan wanda za su ji murya daga nesa, in dai mutum na da ƙwayar imani a jikinsa ya fahimci inda aka dosa. To alhamdulillah, wannan abin da suke yi din su ci gaba da yi, dama yan munafukai da akwai wanda da yawa suke musu kallon masu imani ne na gaskiya, masu san addini, ba su fahimci inda aka dosa ba. Amma yanzu mun zo mararraba, in ji shi ko ya ce a mararraba ake gane
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. A ni diwani zan yi kuma ba amshi. Da a ji ta a zuciya ne, da a bi mu tare insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sattihi, fa hu sifati shabbatu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa gairu ainihi. Muhammad lam ya'rifu gairi ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar mudalsamu sirrin la yaribu bi qudsihi. Muhammad shamsul haqqi fadlan wa shuhratan, fa huwal alamul ma'ruf aynu tanazzihi. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan, kazal ujum wal ajamu min ba'di urbihi. Tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin, wa ma urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Fa minna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allahi maulal khalqi azim khulqihi, wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizu, wa qarrabahu qurban yuwali li jinsihi. Wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu, fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi, walakin ala al-khalqi fadlan wa rutbatan. Muhammadu zakal abdu duna mushabbahi, liza tama qalbi qad salawtu lihubbihi jami'a ahibba'i wa za duna katmihi. Fama shaka qalbi al-gidu mal gidu bala sarabul lada al-amin al-munazzahi. Tasallaitu al-layla wa mayla wa tandami bidaha aminillahi bil munawwahi. Tabizi wa khamri dara sardu madihi, wa zalika hisni wa jayshi li nasrihi. Kafani iftikharan fi hayati wa ba'da, kafani iftikharan fi hayati wa ba'da, bi anna nabiyil Mustafa khairu rusulihi, wa inni ubaidullahi atlu kitabahu, wa zalika fakhrun ay farin ka adlihi. Wa inni wa in kuntu al-akhira zamani la arju bisharati al-amin lisabi. Sayati zamanun la yazalu wa ummati, wa ma qala bi Isa suluhun li hizbihi. Fa ya rabbi faslik bi wa hizbi siratahu, walau kana qabla al-jamri bi qabri najihi. Alayhi salatul haqqi fi kulli lahzatin, alayhi salatul haqqi fi kulli lahzatin, alayhi salatul haqqi fi kulli lahzatin, ma'al ali wal ashabi wal muqtadi bihi.
Yana da tsayi.
Alhamdulillah, ba mu Allah ya saka da alkhairi. Za mu je a gurguje zuwa ga maudu'i na gaba, wato maudu'i na huɗu kenan, hukuncin sakin baki kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu mika abin magana zuwa ga Sheikh Malam Muhammad Kabir. Akwai ihramin Khalifa Gwarando da ya bari nan, ihramin sa kore.
Ana cikiya na Khalifa Gwarando a cikin masallacin nan ko waje.
Ana cikiya da ya bari a nan masallaci
Ya ce a cikin masallaci ko waje.
Yawwa, to a kawo nan.
Samu. Ya riga ya shiga.
A hannu wannan. A ma'azunun ana? Akaramakallah.
Sai dai minti 30 ne, a rage minti 10 saboda isha'i za mu yi bayan.
Ko kuma dai mu yi isha'i mu hau sai asuba kawai. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أكمل الكمل على الإطلاق والإمكان، صلى الله عليه وسلم، أتم المخلوقات في السر والعلن، صلى الله عليه وسلم، أعبد العباد عبادة إلى الله في البدء والعودة، صلى الله عليه وسلم، أقرب المخلوقات إلى الله إنسا وجنا وملكا، صلى الله عليه وسلم، أصدق وأبلغ وأوضح وأشرح وأنجح وأتم وأنور وأبين من يمشي على الأرض لهجة، صلى الله عليه وسلم، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا وشفيع صدورنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني المسلمين، وعلى رأسهم الدكتور الشيخ محمد الكبير، نجل الشيخ مرحوم علي Tsafe رحمه الله ونور الله طريقه وسقاه الله الكوثر والسلسبيل. آمين فآمين ثم آمين يا إله العالمين. Ambaton shi doctor ya shamile Ambaton zuriyan wannan babban gida duka, da kuma abokina Dr. Mujtaba wadda ya sauka, wadda shi na tarar, da kuma abokina da ya faɗa bayansa Sheikh Muhammad Nasir, ɗaga babanmu Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa rahimahullahu wa nawwarallahu tariqahu, da kuma malamina Sheikh Muhammad Siraj, da kuma ɗaya abokina Sheikh Malam Burhanu, da kuma wadda in na sauka za su zo, da dukkan mahalarta dai, sharqan wa gharban, yaminan wa shimalan, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a ce, 8 muke kirgawa ga watan 10, watan Shawwal, a watannin da ake gani na gaske na ido, wadda an daga ido ana ganin su a sama. An ce watan 10, an fita watan 9 Ramadan, an shiga watan 10 Shawwal, hijira shekara 1400 da shekara 44. Na samu gayyata daga shi yayan nawa, wadda kuma a sani na dai tun da aka fara wannan wato ɗauki ba daɗi ɗin, wannan ce kaɗai gayyata ta waje wadda ya same ni. Shi yasa sai na rubuta da kwanan wata da kalanda. Wasu kansu ya kulle, duk zaman da aka yin ba a ganni ba, to ba a kira ni ba, ba a neme ni ba, kuma a fage na. To sai na ji tsoron kan na je na karya cokali a ce in biya. Kuma ita gwamnati da gaskiyanta da ba ta sa ni abubuwanta, ta san abin da take ne, kuma ina gode mata. Tana harkanta, Kabiru Arabi yana harkansa. Buri mabiyin hanya ne, amma bayi bukatan gada. Amma direba da moto sai sun jira gada. Wannan gayyata da na same ta yau, na ɗauke ta gayyata ta wato girmamawa da ƙauna. Ina cewa duk Allah saka da alkhairi. Da mu fara da littafin Addakhiliya, wadda babban malamin nan, ƙudubin nan, sufin nan, a Sheikh Abdullahi bin Alawi ya rubuta, wadda hijira shekara 1132 aka yi janazarsa. Ubangiji Allah ya sa shi a madamacin manzon Allah, Allah ya sa shi a daman ma'aiki, a cikin wadda annabi zai ceta wa iyana ma'ahu. Daga abin da muka ebo daga bakin wadda suka san manzon Allah, ya ce: malazul baraya gausu kulli mu'ammali karimu sajaya tayyibul jismi wal qalbi sallallahu alaihi wasallam. Yace rasulun aminun hashimiyyun mu'azzamun wa sayyidu man ya'ati wa man marra fil huqubi sallallahu alaihi wasallam. Yace yaluzzu lana Allah ya ladha lana kira lima khalaqal arwaha min khalisil hubbi, sallallahu alaihi wasallam. Yace karimun halimun sha'anuhul judu wal wafa yurajja likashfi durri wal bu'usi wal kurabi, sallallahu alaihi wasallam. Rahimun barahu Allahu lil khalqi rahmatan wa arsalahu yad'u ila al fawzi wal qurbi, sallallahu alaihi wasallam. Wa arsalahu bil haqqi was sidqi wal huda wa bazalin nada wal rifqi wal mantiqil azbi, sallallahu alaihi wasallam. Bihi Allahu anjana min ash-shirki war rada wa min amali shaytani wal jibti wan nusbi, sallallahu alaihi wasallam. Wa adkhalana fi khairi dinin yuhibbuhu wa yardahu, dinil haqqi, falhamdu lirabbi, sallallahu alaihi wasallam. Tawajjah Rasulallahi fi kulli hajatin lana wa muhimmin fil ma'ashi wa fil qalbi, sallallahu alaihi wasallam. Alayka salamullahi anta malazuna ladal yusri wal i'sari was sahali was sa'bi, sallallahu alaihi wasallam. Alayka salamullahi anta habibuna, sallallahu alaihi wasallam, wa sayyiduna wa zukhru ya khaira man nubbi, sallallahu alaihi wasallam. Wa salla alayka Allahu da'aban wa sarmadan. Afwan. Alayka salamullahi anta imamuna, sallallahu alaihi wasallam, wa matbu'una wal kanzu wal ghawthu wal khutbi, sallallahu alaihi wasallam. Wa salla alayka Allahu da'aban wa sarmadan wa sallama ya mukhtar wal al was suhub, sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, abin da suke cikin wannan larabci suna tabbatar wa ma'aiki dukkan mukamai. Wadda kaga zai yi wa annabi ciki da falo, to bai waye shi ba, bai waye shi ba, kuma ya ƙi ya yi shuru, kuma dole sai ya zalunce shi tunda bai waye shi. Jama'ar musulmi, za mu fara karin kumallo da ɗaya daga cikin wadda su ake nunawa na gaba-gaba. Duk wani wadda ke kaɗaɗi ko yake matari ko yake layi ko yake jiri ko yake so ya yi ɗagyalgyal da ƙwaryan ƙato da lagel, to sai ya jira abin da su al'imamu Subuki, Shaikhul Islamil Muhaqqaq kenan, ba fake ɗin ba, shine Ali ibn Abdulkafi, wadda aka yi janazarsa ana ƙirga hijira 756. Abin da ya faɗa da shi za mu buɗe, domin idan shirka ce, to kiyama za ta tashi mutum bai gama lissafa mushirkan da aka shirkantar da su ba, kuma ɗaya a cikinsu da mutum ya ce mar mushiriki ma ɗayansu, to gare ya ce bai yadda nan garin Bauchi ba ne, kasan kawai hayaƙi yake buƙata da tsumagu. An yi sa'a zuwa a salatu sai ya gane ashe Bauchi. Abinda wannan babban malami ya faɗa, Yace ilam annahu yajuzu wa yahsunu tawassulu wal istighathatu wa tashaffu'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mun fara da wannan ne saboda ƙannenmu wadda suka makale a cikin social media suna jin yadda ƙarfi da yaji ana so a yi wasan kwaikwayo da ƙwaƙwalensu, wai ana ba tauhidi kariya ne kuma matafiyan salafus salih. To anan abin da yake faɗa cewa ya halata ka sani, yana gaya mu duk wanda ya muna a bayan su buki muka zo. Allah sa.